يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Ci gaba kawai bayani. Kana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Za ku saurari tare tafsirin Alqur'ani mai girma daga Malam Sheikh Malam Abu Fatih Sani Attijani, yau 20 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 30 ga watan April 2024. A tambaya na farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Tambaya ta ita ce, wanda ya biya masa kuɗin, wani ne ya biya masa kuɗin mota ko kuɗin jirgi zuwa wani gari ko wata ƙasa, sai yake yin aiki, sai yake biyansa da kaɗan da kaɗan, amma zai biya sama da abin da aka biya masa. Malam, ya hukuncin haka, shi halatta?"
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu fara da tambayoyi. Tambayar mu ta farko ita ce, wai mutum ne kamar yana aiki, sai yana wani ya biya masa kuɗin jirgi ne ko kuɗin mota, to shine sai yake tambaya, shin zai abin nan, zai dinga biyansa kaɗan kaɗan, amma zai dinga kaman ƙari a ciki kenan za a ce koyaya ko? To shine ku ba malam waje aka ran kalla ba shi gudu. Shi na ke tambaya, to wai zai dinga biyansa kuɗi kaɗan kaɗan, amma kuma zai dinga ƙara masa wani abu akan kuɗin da yake biyansa. To ƙari akan abin da zai biya, wannan nau'i ne na riba. Dama riba ita ce ziyada. Misali, mutum ya baka kaza, sai ka ce to amma zai biya ka, zai misali ya baka ₦1000, lokacin da ka tashi biya sai ka biya shi 1500. Wannan nau'i ne na riba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum muminin. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku bar yin riba. Duk wani abu na riba da zai karu akan abin da za ku ba mutum, wannan abin haramun ne. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta riba. Don haka wannan abin da za a yi, in ya ce zaka bashi, zaka biya shi daidai kuɗin sa, fa ni'ima. Amma in ya ce sai ka yi ƙari, to kar ka yi ƙarin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda ya ba da riban da wanda ya shiga tsakani duk dai. Da haka haramun ne gaskiya. Eh, haramun ne, bai kamata yi ba.
Sai wannan ya ce, "Assalamu alaikum akramakallah malam, ni soja ne. Wasu abubuwa da yake faruwa a cikin aikinmu na soja shine nake so a warware min matsala. Malam, muna karɓan kuɗi akan hanya wanda baya cikin tsarin aikinmu, domin ni ma ina karɓa, amma ni bana tilastawa mutane, amma su wasu daga ciki suna tilastawa, har ma wani mai mota yakan ja Allah ya isa. To kuma an gama akan haɗa kuɗaɗen nan duka a raba. Me matsayin wannan kuɗi nan?"
A tsakani da Allah, wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mutane. A iskali na farko dai shine kasantuwan tilastawa mutane, a tilastawa mutum a ce sai ya ba da wani abu saboda cin hanci, in bai bayar ba ko a walakanta shi ko a yi kaza, a nan matsalan take. Amma mutum ya zo shigewa kawai sai ya ga wannan suna aiki a bakin hanya, zuciyarsa ta raya mai, ta gani cewa yana son ya kyautata musu, ya ɗauki wani abu ya ba su, wannan ba laifi ba ne, babun kyautatawa ne, amma babu tilastawa, babu tilastawa. Kuma muna ba da shawara, ni dai a mahangata ba laifi ba ne idan a san ranka kawai ka ɗauki wani abu ka ba waɗannan bayan Allah, sojojin nan ko 'yan sanda, don kyautatawa. Don tsakani da Allah, aikin da suke yi ba a biyan su haƙƙinsu, ba a biyan su haƙƙinsu yadda ya kamata. Mutum ne zai wuni ya kwana a wannan gurin, rana tana dukansa, wani ba lallai ka samu albashinsa ya kai ₦100,000 ba, ba zai kai ₦100,000 ba. To kaga akwai takura. Kai in ka yi ababin kyautatawa ba da niyan cin hanci ba, kawai kaga waɗansu mutane ne masu yin hidima, masu yin ƙoƙari, suna yin abin da yake kare lafiyar mutane, yake kare haƙƙin 'yan ƙasa, ka kyautata musu, to wannan ba laifi ba ne. Su kuma daga ɓangaren su kar ya zamana sun yi wato sun yi abin da ake cewa sun takura, ba daidai ba ne, kar a takura. Amma mutum Dama ya bayar a babin kyautatawa. Wannan kuma musamman aikinsu su ji aikinsu irin wannan, yadda za a samu misali ko sojoji ko a abin nan 'yan sanda sun zo sun yi tsaya a bakin irin wannan, ana kiransu a ka'idan musulunci, inda daula ce ta musulunci, ana kiransu almurabitun, masu zama a sugurul Madina don kare gari. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dare ɗaya kawai da za su yi don kare wannan abin su zauna daren, manzo Allah ya ce ya fi Lailatul Qadri a ingantaccen hadisi, haka annabi ya faɗa. To kaga ya kamata su fahimci kiman aikin nasu ma a addinance. In ka sa Allah a ciki, ba ƙaramin babban aiki kake ba. Dare ɗaya da za ka yi don kare mutuncin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya a bakin gari kai wani abu, to daidai ya fi ma daren Lailatul Qadr, in ji manzo Allah. Ku duba Lailatul Qadr dai, to amma haka annabi ya faɗa. To muna roƙo su daina tilastawa mutane, amma kuma ba laifi ba ne idan mutane sun abin nan sun ba su, insha Allah.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum akan makallahu malam, tambaya ta wai shin mace wajibi ne idan za ta yi wankan al'ada ta kunce kitsanta da yake kanta?
A ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne ta kunce. Ai in ya duba nan kurkusa ma mai risala ai ya faɗa, ya ce walaisa alaiha ko walaisa laha hillu iqasiha, ba sai ta kunce kitsanta ba idan za ta yi wanka al'ada. Tare da cewa mazhaban al-Imam Ahmad bin Hanbal shi yana kallon dole, sun da tsakanin sahabbai ma an samu saɓani. Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana ba da fatawan cewa mace in za ta yi wanka, sawa'un ko na janaba ne ko na al'ada ne, sai ta kunce gashinta, ta kunce kitsan kanta. Sai da tuna Aisha da ta ji ita kuma ta ce radiyallahu anha, ta ce Allah ya gafarta masa, ta ce amma muna yi tare da annabi ma ba ma kunce gashin kanmu. Ta kawo dalilai da sauransu. Mas'ala ne, amma abin da jumhurin malamai suka tafi shine idan wankan janaba ne, shi ma al-Imam Ahmad bin Hanbal din a mazabansa in wankan janaba ne ba sai ta kunce ba, wankan janaba. Amma idan wanka ne na haida, misali ta gama haida za ta zo ta yi wankan haida ko wankan biki irin wannan da ake faɗa, to ya ce sai ta kunce. To amma kuma a mazhaban jumhur, musamman mazhaban al-Imam Malik radiyallahu anhu, Imamu Daril Hijra, ba sai ta kunce gashin ta ba. Kawai dai in dai ruwa, abin da ake so ta tabbatar ruwa ya taba cikin kanta sosai shine a menene ake cewa, menene mai risala yake faɗa, in za ta yi ta tabbatar ruwa ya yi, ta jijjiga gashin, ruwa ya shiga ta ko'ina. In ruwa ya shiga shikenan, ba sai ta kunce ba, wallahu alam.
Sai wannan ya ce Allah ya yi wa rayuwar malam albarka, ya ji kan iyayensa. Dan Allah dan annabi ina neman addu'ar malam ne daga bakinsa mai albarka da yake yawan ambatan Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Shekara na 11 da aure, ina neman haihuwa, Allah bai bani ba. Shine nake roƙon malam ya yi min addu'a tare da ƴan uwansa Sheikh Junaidu da Sheikh Nasrullah. Sai kuma malam, bana insha Allahu zan je aikin haji, wace shawara malam zai bani idan na je Makka da Madina? Nagode.
Ai babban shawara shikenan, ka nufi gurin da zaka je ka gaya wa Allah bukatunka, guri mai tsarki. Ka gani baka, ba za mu ce ba za mu yi ma addu'a ba, muna addu'an Allah ya baka abin da kake nema na alkhairi, Allah ya baka na alkhairi. Amma yanda zaka nufi ƙasa mai tsarki ɗin nan, to nan ƙasa mai tsarki in ka je ka gaya wa Allah bukatunka a gurare biyu. Na farko zaka je ka yi umra, ga ka ga ɗaki mai tsarki, a nan addu'a insha Allah Allah zai karɓe ta. Abu na biyu kuma shine zaka je ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ka je ka tsaya ka faɗi bukatunka, ka lissafo kana son aihuwa, kana son kaza, to babu abin da ya kai wannan. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka aihuwa. Sannan wannan gaban muna addu'a, akwai yan uwa waɗanda suke neman addu'o'i da yawa, wasu sun yi jarrabawa, wasu jarrabawa na neman promotion, wasu kuma suna da bukatu iri-iri suna ta faɗa. To muna roƙon Allah, Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya, albarka annabi alaihi salatu wassalamu. Allah ya yi wa al'umma annabi damuwa.
Sannan ya ce malam akramakallahu Allah fatan alkhairi, tambaya ta ita ce idan mutum ya yi bakance na azumi kuma abin shiru, zai yi ne ko sai ya samu? Wasalam.
A bakance na farko abu ne mai kyau a addini, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane wato umarni da dan nisanci bakance, saboda shi in ka ɗauka to fa sai ka cika. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Sannan manzo Allah ya ce wanda yawa Allah bakancen zai wani abu lalle ya tabbatar ya cika. To sai sa annabi yake gudun kar ya zamana ka zo ka yi bakance kuma ka kasa cikawa. Saboda irin wannan sai ake ganin mutum kar ka mai da duk abin da kake buƙata ka ce sai ka yi bakance, kaman kana yi wa Allah sharadi. A ba a yin haka, amma in ya tabbata kuma ka yi abu ne ana yi.
In ya tabbata kuma kayi, to ka cika. To amma abin da malamai suka faɗa shine bakancen idan ya zama na kayi bakance cewa za ka yi azumi ko za ka yi sallah, to wannan koda baka samu abin da kake buƙata ba, sun ce za ka iya yin azumin. In baka samu abin da kake so ba kai bakancen sallah ko azumi, to ba lallai sai ka yi azumin ko sallan ba in bakancan azumi da sallah kai. Amma in bakance kai na misali zan yi sadaka, zan ba da naira kaza, zan yi kaza, to shi kuma wannan bakancan ana so ko da bai cika ba ka yi, saboda ai abu ne mai kyau. To da haka dai bakance in ka yi misali sai ka jira Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika maka, shikenan. In bai cika maka ba ma za ka iya yi, ba komai, ai ka yi wa Allah ne tabaraka wa ta'ala, bauta ne.
Wannan ta ce, assalamu alaikum warahmatullah malam, me hukuncin macen da ta gudu da saurayinta aka ɗaura musu aure a wani gari daban alhalin iyayenta suna raye? Auren ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Na gode. Daga Shamsiya Ibrahim.
Abin nan tambaya ɗaya, a magana mazhaba ɗaya ce ta saba. Mazhaban al'imamu Abu Hanifa su ne suke ganin cewa mace in ta je wani guri matuƙar an ɗaura aure, to kawai auren ya riga ya ɗauru. Amma a mazhaban al'imamu Malik, mazhaban al'imamu Shafi'i da mazhaban al'imamu Ahmad bin Hanbal, mace ta gudu da mutum ta je aka ɗaura mata aure, musamman wanda ya ɗaura auren ba alƙali ba ne, ba wani ba abin nan shugaba ba ne daga cikin shugabannin gari, wani ne kawai ya ɗaura, to aure bai ɗauru ba. Saboda la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adilin, ba aure sai da waliyi, waliyin ta kuma bai zama bai abin nan ba. In kuma bazawara ce, to ita kuma wani kadiya ne, ita ma akwai dan bayani daban. To amma dai ala ayyi halin muna kira a wajen iyaye a nan su fahimta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya zo muku man tardauna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan mutum ya zo muku kun yadda da addininsa, kun yadda da halayensa na gari ne, to kar ku lura da a talaka dai kaza kaza, ku aurar masa. Manzo Allah ya ce ba ku aurar ba za a samu fitina a bayan ƙasa, za a samu fitina a bayan ƙasa. To da haka in mutum ya zo yana da addini, yana da kyakkyawan hali, kuma yana da ɗan abin da zai iya komin yaya ya riƙe ta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita, to da Allah kara ce sai an samu mai kuɗi, sai an samu kaza. Irin wannan shi yake jawowa sai ka ga mutum ya ɗauki yarinya sun gudu. Ita kuma masu guduwa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Wannan abun ba daidai ba ne, sun saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin aure da waliyi ne. Idan ma har tana so ta gudun, to ba guduwa ake yi ba, zuwa za ta yi sai ta je wajen alƙali. Abin da ake so kenan. Shi alƙali musulunci ya ba shi sulɗan da zai iya ɗaura mata aure, kuma in ya ɗaura ya ɗauru. In ya bincika ya ga cewa akwai maslaha cikin aurenta da wannan, sai ya aurar da ita. Amma ba kawai ki gudu ki je wajen wasu mutane da ba a san su waye ba, su ba hukuma ba, ba alƙalai ba, ba komai ba, su yi miki aure. Kuma daga ƙarshe idan aure ya zo ya samu matsala, yana samun tangarɗa, ba gurin da za a dawo sai gurin iyaye. Dole kawai gurin iyayen za a dawo. To don haka dai ba daidai ba ne gaskiya.
Sai tambaya ta ƙarshe, amma guda biyu ne yayi. Na farko ya ce, assalamu alaikum, da fatan Shek ya sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara ɗaukaka. Malam, ni sunana Zakari. Duba da duk da cewa sunan annabin Allah ne, amma har ga Allah zan so a ce sunana Muhammad ne ko wani ɗaya daga cikin sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ko akwai yadda za a yi? Tambayan shi na farko kenan. Na biyu ya ce, sannan dan Allah malam, zaka ji mutane suna saka sunayen annabawan Allah kamar irin sunana da irin su Yahaya, Hudu da sauransu, amma ban taɓa jin wani ya saka sunan Annabi Ludu ba. Ko me dalilin da ya sa haka? Allah ya ƙara lafiya.
A wannan mai tambaya shi ma dai wannan shi ma dai tambayar naka ba dan shedananci ko a ciki. Sunanka Zakari, amma kai zaka zo a ce sunanka Dauda ne ko Zakari, zaka ce amma sunanka zaka zo a ce sunanka Muhammadu. Babu shakka sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine arqa wa afdalul asma'i sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma sunan sauran annabawa su ma suna da daraja, kuma yana daga cikin darajanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajanta ƴan uwansa annabawa. Yana daga cikin girmama annabi, saboda kamar yadda aka gaya maka annabawa dukkan su muna ganin girman su, muna ganin darajar su. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma ware wani. Dan hakan an sa maka suna a Dawud ko Zakariya, ɗaya daga cikin sunan annabawa, ka yi haƙuri, ba laifi ba ne ka bar sunanka, ka yi aure, Allah ya baka 'ya'ya. In Allah ya baka 'ya'ya sai ka sa sunan Muhammadu, ba shikenan ba? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka sa sunan Muhammadu. Sannan kuma sunan Annabi Lut da ba a sawa, za a samu kila tafa'ulan ne saboda amalu qaumi Lutin, sai mutane suke gudun sa wannan sunan saboda kar yayi ihamin wani abu daban, amma ba wai dan sunan bai da kyau ba a haddin zatinsa, tunda za a kira annabin Allah da shi, tunda za a kira annabin Allah da shi. In Allah ya baka 'ya'ya sai ka sa sunan Muhammadu, ba komai insha Allah. Da haka Allah ya taimake mu, amma dai ka bar sunanka.
Allah ya mana gudumawa. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزؤا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya koro mana magana akan batun yanda wato mata da zamantakewa na aure, da idan mutum ya saki matansa ga yanda za a yi. Jiya mun ɗan yi dogon bayani. To yau ayar da za mu tashi, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: wa idza dallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. وإذا طلقتم النساء، إذا كن سكي ماتا ينكو، فبلغن أجلهن، ya zamana sun kai suna dab da su gama iddansu. Idan misali ka yi saki, saki raja'i kenan, ka sake ta saki ɗaya ko ka sake ta saki biyu, kafin ta gama iddan nan sai Allah ya ce to in ka ji kana son ka dawo da ita, fa amsikuhunna bi ma'rufin, to ka riƙe ta a mazaunin matanka, ka ce ka dawo da ita, amma bi ma'rufin, da kyautatawa da mutuntawa, kar ka walakanta ta. Idan kuma misali har sun gama iddan su ne, ka zo za ka zo misali ka yi saki biyu, kana son ka ƙara na uku ku rabu da ita kwata-kwata, to Allah ya ce ausar riyuhunna bi ma'rufin, a sauƙaƙe musu, ka sake ta amma cikin shi ma kyautatawa da mutuntawa. Saki a aure ba yana nufin in ka saki mace shikenan kawai ka riga kun ɓata, kun yi faɗa, ba yanda za a yi a samu mutunci a tsakaninku, babu. In sakin za a yi, a yi cikin girmamawa. In riƙewa za a yi, a yi cikin girmamawa. Wala tumsikuhunna diraran, kar ku yadda ku riƙe matanku diraran dan ku cutar da su, dan ku cutar da su, litatadu, domin ku yi ta'addanci, ku ƙetare iyaka. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, in ji Allah, matakka ce sai ka riƙe ta dan ka cutar da ita, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faqad zalama nafsa, haƙiƙa wanda ya haka ya zalunci kansa. Wala tattakizu ayatin lahi huzwa, kar ku riƙe ayoyin Allah ɗin nan ku riƙe su abun wasa. Allah yana muku bayanin ga yanda ake zama, ga yanda miji zai riƙe matansa, ga yanda mata za ta zauna da mijinta. Allah bayan ya gaya muku kuma ya zama kun riƙe abin da wasa. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah ya yi muku, ya turo muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana bayyana muku wannan addinin dalla dalla. Daga cikin ni'imomin ma, wa ma anzala alaikum minal kitabi, Allah ya saukar muku da alqur'ani, littafi mai tsarki da zai bayyana muku daidai da yake cikin rayuwanku da kuskure da yake cikin rayuwanku domin ku gyara. Wal hikima, ga hikima na sunnonin manzon Allah, Allah yana muku bayanin su ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya izukum bi, Allah yana muku wa'azi da alqur'ani, yana muku wa'azi da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah. Za ku ji wannan ayoyin da muke ta karantawa, Allah yana ta faɗan wattaqullaha, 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 kiyaye Allah. Allah abun tsoro ne, yana cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kanshi. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, anna Allah bi kulli shay'in alim, duk abin da kuke yi, kowane abu, Allah tabaraka wa ta'ala ya san wannan abu.
To wannan kamar yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Mujahid da al-Imam Masruq da Al-Hasan da Qatada da Dahak da Arrabi da Muqatil bin Hayyan da sauran malamai suka ce kanar rajulu yutalliqul mar'a. Da daga farko a lokacin musulunci, farko farkon musulunci, mutum zai iya sakin mace. Fa idza qarabat inqida al iddati, sai ta kusa ta gama iddanta fa, ya sake ta, ta zauna tsawon a tsarki uku, a mazaunin tsarki uku ne ko haiza uku, sai ta kusan gamawa, raja'aha, sai ce na dawo da ki, diraran, saboda dai ya cutar da ita, li Allah ta zaba ila gairihi, saboda baya son ta je ta auri wani namiji in ba shi ba. Sun mai dalliquha, bayan sai ya ce ya dawo da ita fa, kuma sai ya ce to na ƙara sakanki. Fata'atad, sai ta zo ta yi idda. Fa iza sharafat alan qida'il iddati, sai ta kusa ta gama iddanta, dallaka litadula alaiha idda, sai ya ƙara sakinta saboda iddanta ya mata tsayi. Fanahahumullahu an zalika, sai Allah ya hana su. Wa tawa'adahum alayhi, Allah ya ce to yayi musu alƙawarin narko, duk wanda yake yin haka akwai azaba a kansa. Faqala, Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda yake yi wa mace haka, faqad zalama nafsa, haqiqa wannan ya zalunci kansa, ay bi mukhalafatihi amrillahi tabaraka wa ta'ala ko amrallahi, ta yanda ya zama mutum ya saba wa al'amarin Allah. Da haka mace kawai in ta zo ka sake ta, in za ka sake ta, sake ta cikin mutuntawa, in za kuma ka riƙe ta, to ka riƙe ta cikin mutuntawa. Amma yanda ake a wannan, kaga wannan abin da suke yi na farko din suke wahalar da mutane, musulunci yana zuwa sai ya soke wannan. Sannan kuma an samu hadisi daga wato Ibnu Abi Hatim ya ce haddasana Asim bin Dawud haddasana Adam haddasana al-Mubarak bin Fudala an al-Hasan huwa al-Basri qala, ya ce kana ar-rajulu yudalliqu, mutum da kafin musulunci ya ba da wannan dokan, in ya ga dama kawai sai ya saki matansa, wa ya kulu, sai ya ce bayan ya sake ta fa, sai ya ce kuntu la'iban, ke wasa nake miki wallahi. Wa ya atiku, ko kuma kawai shikenan sai ya yanta ma bawansa, wa ya kulu, sai ya ce kuntu la'iban, kai ban yanta ka ba, wasa nake maka. Wa yankihu, in ya ga dama sai ya aure, ko wa yunkihu, yankihu ya yi aure, ko wa yunkihu ya aurar. Wa ya kulu, sai ya ce kuntu la'iban, zai ce na baka yata, sai ka zo ka ce na gode wallahi an bani mata, sai ce ala kuntu la'iban, wasa nake maka, ban baka ba, ta dawo gida. Da farko haka ake yi. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wala tattakhuzu ayatin lahi huzwa, kullun ku kuka riƙi ayoyin Allah a mazaunin wasa da ganganci. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ba da hukunci, manzo Allah ya ce man dallaka, duk wanda ya saki matansa, au a ataka, ko ya yanta bawansa, au naka, ko ya aura, au anka, ko ya aurar, jaddan aw la'iban, da gaske yake yi ko da wasa yake yi, faqad jaza alaihi, an riga an gama malam, shikenan. Daga ka kiyaye, kana da ya sai ka zo ka ce wa wani ga yarinya na baka, a wallahi to na gode, ta bayu, ta bayu, ba a wasa a cikinsa. Manzo Allah yana faɗa a hadisin Abu Hurairah yana cewa salasun, akwai waɗansu abubuwa guda uku, jidduhunna jiddun, da gaskensu da gaske ne, ba wasa a cikinsu, wa hazluhunna jiddun, wasan su ma da gaske ne, in ka yi su kawai ba wasa. Waɗannan abu ukun su ne annika wa aure. Kana zuwa aka ce maka an baka, kace wallahi na karɓa, na gode, Allah ya saka. Kawai sai kaga an tare an kawo maka mace gida. Ni yaushe nace daga cewa ai kai kace ka karɓa, shikenan ta auru, wallahi ta auru, musamman waliyinta da haka haka. Sannan ka zo kace wallahi wani na baka yata, a to alhamdulillah, gaskiya na gode, Allah ya saka da alheri, ta zama matanka. Ko ya ce maka a wasa nake, ko kai ka ce wasa ne, ba wasa. Jiddu hunna jiddun, da gasken su da gaske ne, wa hazluhunna jiddun, wasan su ma gaskiya ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Nikahu, aure, wa talaq, haka shika. Ba yiwuwa kawai ka ce tafi gidanku na sake ki, sai ta fara tafiya ta a dawo wasa nake miki wa, ai shikenan ta tafi. Musamman ma an ka ci sa'a kayi biyu saura ɗaya, shikenan kaga ka an samu bainuna kenan kubra, shikenan ta riga ta tafi, ba wani batun wasa. A talaku shika, war raja'a, da cewa na dawo, kawai ta zo misali ka je matanka ka ganta, a ta gama, kafin ta gama iddanta ka sake ta saki ɗaya ko saki biyu, kafin ta gama idda sai kuka haɗu kawai sai ka ce mata wala ai na dawo da ki, sai ta dawo, a ke wasa nake miki, ba wasa, ta dawo kawai ta dawo. Wannan ba a wasa da su. Don haka mutane su kiyaye harcen su, su kiyaye bakin su. Addini na wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake samun matsala, musamman yara. Zaka ga yara, a ai wannan wallahi wali sai ci ai wannan na ba wane ne, na ba wane ne. Misali kai ne kai da kaninka kuna da yaya, wa kawai sai ya ce wa kaninsa Ai na ba wa ga 'yata wance, na ba wa ɗanka wane, shi kuma a wallahi ai na ji daɗi, Allah ya sa ali ta ya bayu. Ba a wasa, don haka a kiyaye don Allah. A karon kalla, barka shigowa. A samu kujera, a karon kalla, a samu kujera, a samu kujera. Da haka abubuwa guda uku nan muna yi wa Sheikh Muktar dan Maulan Musho Muhammadu Amin barka da zuwa wajen wannan tafsiri. Akaron kalla, barka da zuwa. Na mai za dallaqtumun nisa halif.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن، فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf, zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, zalikum azka lakum wa athhar, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wannan ayar dalilin saukanta, akwai wani sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunansa Ma'qal ibn Yasar. To sai ya ɗauki ‘yar uwansa sai ya ba wani ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya aure ta. Shi kuma da ya aure ta sai Allah bai daidaita tsakaninsu ba, sai ya sake ta. Da ya sake ta kuma saki raja'i, amma kuma bai dawo da ita ba har sai da ta gama idda. Bayan ta gama idda kuma sai Allah ya sa mai santa, ita ma kuma tana son mijinta. Shikenan sai ya dawo, manema sun zo suna neman ta, shi ma sai ya dawo ya shiga sahun manema, yana nema tare da manema. Da haka da Ma'qal bin Yasari ya gan shi sai ya ce mai sa, ya luka abun luka, ya kai mutumin banza, dan ƙaramin mutum, dan ƙananan mutane, akramtuka biha wa zawwajtuka ha fadan lakta, na girmama ka, na aura maka ita, kai kuma ka zo ka sake ta. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, na rantsi da Allah ba za ta koma hannunka ba. Kala sai ya ce, fa alim Allahu hajatahu ilaiha, Allah sai ya san mijinta nan fa yana son ta, yana buƙatan matansa, wa hajataha ila ba'liha, ita ma tana son mijinta. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wa idza dallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna, har zuwa kan faɗin Allah wa antum la ta'lamu. Lokacin da sayyidina Ma'qal bin Yasari ya ji wannan ayan, Allah ya saukar da wannan ayan, sai ya kira mijin. Fa qala, sai ya ce, uzawwijuka wa ukrimuka, zan ƙara aura maka ita kuma ma zan girmama ka. To shine Allah ya ce wa idza dallaqtumun nisaa, idan kun saki matayenku, fa balagna ajalahunna, har suka gama iddansu, sun isa zuwa ajalinsu, sun gama iddansu, to fala ta'dhuluhunna, kar ku matsa matan, an yanki na azwajahunna, in suna son su auri mazajen su na da, tsofaffin mazajen su, to kar ku takura ku ce ba za su koma hannun mazajen su ba. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun samu yarjejeniya a tsakanin su da mazajen, za su yi zama, za su kiyaye dokokin Allah, za su kiyaye haƙƙin aure bil ma'ruf, to ku bar su. Zalika yu'adhu bihi, wannan haka Allah yake muku wa'azi da shi, ku bar mace in tana son ta koma hannun mijinta. Amma fa wanda zai ji wa'azin nan, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, ya imani da ranan ƙarshe, zalikum azkalakum, wannan shi yafi tsarkaka gare ku, wa ada har shi yafi tsarkaka. Wallahu ya'lamu, Allah domin shine masanin komai da komai, wa antum la ta'lamuna, ku kuma ba ku san komai da komai ba. To dan haka sai yasa aka ce idan mutum an zo dai mace tana so ta koma hannun mijinta, to kar a takura, a batta in dai an ga akwai alkhairi, sai dai in waliyanta sun hango akwai cutarwa, to kuma wannan za su yi abin da za su gamsar da ita. Amma in akwai alkhairi, mijin zai girmama ta, ita ma tana son mijin, to a batta ta koma hannun mijinta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, kuma Allah ya faɗa a cikin wannan hadisin. Astaghfirullah, manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi sallallahu alaihi wasallam.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gama gaya mana yanda wato mace za ta zauna, mata za su zauna da mazajensu, da yanda maza ya kamata su kiyaye haƙoƙin aure a tsakanin ma'aurata. To yanzu kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai shiga maka kuma bayani akan haƙƙin 'ya'ya, ya ya kamata ma'aurata su kula da haƙƙin 'ya'yansu da sauransu. Wannan Alƙur'ani yana bin wannan abin daki daki daki. Bayan an gama bayanin aure, to ga haƙƙin 'ya'ya kuma. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce wal walidatu, kaga iyaye mata haƙƙi ne a kansu, yurdi'na auladahunna, za su shayar da yaransu haulaini kamilaini, tsawon shekara 2 cikakku. Yaro ana shayar da shi ne tsawon shekara 2, amma an yaye shi ƙasa da haka ba laifi ba ne, matuƙar ba zai cutu ba. Amma kuma an ga zai cutu, ana son a kai yaro har tsawon shekara 2. Iyaye mata za su shayar da yaransu haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku. Amma fa sai Allah ya ce liman arada ayyutimma rada'a, ga wanda yake son ya cika shayarwan ya kai har shekara 2 din. Sai Allah ya ce amma idan an mace tana shayar da ɗa, wa alal mauludi lahu, wa shi mahaifi da aka yi masa haihuwa, to an ɗora masa nauyin rizquhunna, shi zai azurta su da abin da za su ci da su sha, wa kiswatuhunna, da abin da za su yi tufafi da shi, bil ma'arufi, yayi wannan abin cikin kyautatawa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, Allah bai dora wa wani rai abin da ba za ta iya ba. Sai yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa cikin Suratul Talaq, yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ko wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duk wanda zai ciyar, ya ciyar gwargwadon wato abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta shi, gwargwadon arzikinsa, ya ciyar abin da Allah ya bashi. Allah ba zai dora mai abin da ba zai iya ba. Da haka idan an zo kana shayar da yaro, matarka tana shayar da yaro, to wajen shayar da yaron nan da take, kar ka dinga cewa, kar ta dinga sa maka wani dokoki, sai ka saye kaza, sai ka saye kaza, sai ka yi kaza, a dora maka abin da ba za ka iya ba. A iya gwargwadon karfinka. Amma kai kuma kar kuma ka yi koro abin da kuma kana da shi ka bar su kuma a cikin kunci. Kar ka yi haka. A ka yi abin da ya dace, kai ba da abin da ya dace, ita kuma ta nemi abin da ya dace, yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. Sannan Al'imamu Dahak yana faɗa, yana cewa idza ɗallaka zaujatahu walahu min ha waladun, idan mutum ya saki matansa, matan nan suna da ɗa, fa'ar da atlahu waladahu, matan ta shayar mai da ɗansa, wajaba alal walidi nafaqatuha, wajibi ne akan mahaifi ya ciyar da matan da koda sun rabu fa ba su da aure, in tana shayar da ɗa to dole ka ciyar da ita. Wa kiswatuha, dole ka yi mata tufafi, bil ma'rufi, amma da kyautata daidai gwargwadon karfinka, yanda abin da bai fi karfinka ba. Sai Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha, ita mahaifiyan kar ta yi ƙoƙarin cutar da mahaifin saboda tana ganin ɗanta ne. Misali tana so tun da ya sake ta kawai sai ta ce wallahi ɗan nan ba zan shayar da shi ba, ka san yadda za a yi. Kuma ta san ɗan bai da wani abinci sai a wajenta, mahaifin kuma bai da halin ya je ya samu wani wanda zai shayar masa da ɗa, sai ta cutar da ɗan dan ta cutar da mahaifin, mahaifin hankalinsa ya shiga. Allah ya ce kar ta yaka. Sannan wala mauludun lahu bi waladihi, shi ma mahaifin da aka haifa masa ɗa kar ya cutar da mahaifiyan saboda yana ganin ai ɗansa ne, sai ya ce na ƙwace na ba wa kanwata ta shayar, tana so ta shayar, ta ce za ta shayar, za ta iya shayarwa lafiya kalau, kai kuma saboda ka kuntata mata sai ka cutar da ita ka ƙwace ɗan, wannan ba daidai ba ne. Sannan Allah ya ce wa alal warithi mislu zalik, haka akan magaji. Malaman tafsiri suka ce akan magajin ɗan, idan misali abin nan kenan al'isuba kenan, isuba ta shigo, idan misali mutum ne yana da ɗa, da ya zo yana da ɗa, Bayan ya haifi ɗan, misali Allah ya kaddara, la sama Allah wala kaddara, sai ya rasu. To shikenan, wa zai kula da haƙƙin ɗan? Wa zai yi? Shine dama to ya rasu, to sai a nemi wanda ɗan zai zamanto maga ɗan zai zamanto, wato za su gaji ɗan ko kuma za su gaji uban ɗan, sai ya zamana su ne za su dinga kula da haƙƙin ɗan. Misali in mahaifi ya rasu, akwai ƙannan mahaifi ai, sai ya zamana su suke kula da haƙƙin ɗan. Shine wa alal warisi misul zalik. Su ma sai su yi kamar yadda al-Imam Dabari ya kawo wannan tafsirin, sai ya zama da su ma suna yin irin abin da uban ɗan in yana nan shi za su yi. Wa alal warisi misul zalik. Sannan sai ya ce fa in arada fisalan, idan mahaifi da mahaifiya sun yi shawara a tsakaninsu, fisalan za su yaye yaransu, an taradin minhuma, dukkansu sun gamsu tsakaninsu suna son yanzu mun yi shawara za mu yaye wannan yaron, wata shawarin sun yi shawara a tsakaninsu, sun tattauna abin da suke ganin alkhairi ne. Allah ya ce fala juna alaihima, to babu laifi a kansu. Allah ya ce wa in arattum, amma in kun so, an tastardi'u auladakum, kuna son ku ba da shayarwan yanku. Misali mahaifiyar bata da lafiya ne, ko kuma a'a ta ce ita wallahi ba za ta shayar da ɗan ba saboda wani larura, ta tsuga maka kuɗi, sai ka je ka nemi mai shayarwa. Wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuna son ku shayar da 'ya'yanku, to fala junaha alaikum, shi ma babu laifi akan ku. Allah ya ce amma idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, ita uwan abin da ta fara shayarwa, idza sallaitum ma ataitum bil ma'ruf, ka ba ta haƙƙinta na ɗan abin da ta shayar. Sannan su ma macen da ka ɗauko za ta shayar maka ɗan, ita ma ka tabbatar ka ba ta haƙƙinta bil ma'ruf, cikin kyautatawa. Wattaqullaha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ji tsoron sa, wa'alamu, ku sani, annallaha bima ta'maluna basir, duk abin da kuke aikatawa Allah masani ne akan abin da duk kuke aikatawa, tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa in arda'na lakum ku fatuhunna ujurahunna ku wa tamiru bainakum bi ma'ruf wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. To da haka ya kamata dai haka yake ka'idan shayarwa. Da haka a nan ne zaka gane idan mace matanka ta haihu sai kuka rabu, kar ka tafi ba kawai ka ce kawai zaka bar mata dan ta shayar da shi, ai ɗanta ne, sai ka a lokacin ko tana gidansu, da cinta da shanta da suturanta komai yana kanka ne, kai zaka yi. Sabanin yanda mu zaka ga nan ba haka muke yi ba. Da haka kai zaka yi, zaka je ka saya mata abincin da za ta ci saboda ɗanka take shayarwa, zaka saya mata tufafin da za ta sa saboda ɗanka take shayarwa. Da haka Allah ya datar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in ardana lakum walladhina yatawaffawna.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashara fa iza balagna ajalahunna fala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. To wannan aya ita kuma za ta yi magana akan matan da mijinta ya rasu, ya kamata iddanta ya zamanto, sawa'un matan nan ma'ana da aka yi auren mijin ya tare da ita ko kuma bai tare da ita ba, ya kamata iddanta ya zamanto. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka rasu a cikinku, wa yadharuna azwajan, sai suka bar mata. Idan sun bar matan nan, to ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, matan nan za su zauna zaman iddan nan tsawon wata arba'ata ashhurin, wata 4, wa asharar da kwana 10. Wannan shine iddan macen da mijinta ya rasu, za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10, shine iddanta. Sawa'un wannan matan ka kaddara yau yau din na aka yi aure, an ɗaura, an riga an ɗaura aure, angon yana tashi, la sama Allah wala qaddara, sai wani abu ya zo sai ya rasu. Kaga yanzu aka ɗaura aure, ko gidan ma bata je ba, ma dama matuƙar an ɗaura auren nan, to shine hukuncin ta, za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Fa iza balagna ajalahunna, Allah ya ce idan suka isa suka gama iddan su, to fala junaha alaikum, babu laifi a kanku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka aikata da kansu. Lokacin da ka san mace akwai abin da ake cewa al-ihdad. Mace mai idda ba ta yin ihdadi, shine ta caɓa kwalliya, ta sa jambaki, ta sa turare, ta dinga kawai koyaushe ta fitan nan ta je nan, wannan kaga duk ba a yi. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza balagna ajalahunna, in sun gama iddan su, To fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku ƙyale su, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da suka yi da kansu. Misali, ta sa jambaki, ta yi ado saboda kila wasu manema su zo su neme ta, ta samu wani mijin, wannan ba laifi, bil ma'rufi, amma su yakan cikin kyautatawa, kar su taka dokokin Allah. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne akan abin da kuke aikatawa. To ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Ummu Habiba da kuma Zainab bintu Jahshin, Ummul Muminina, ta ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce, la yahillu limra'atin tuminu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayyitin fawqa salasin. Duk macen da ta yadda da Allah, ta yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kamata ba, in dai ba mijinta ba ne, in dai ba mijinta ba ne, to bai kamata haka kawai ta zo ta ce ita ba za ta yi ado ba, ba za ta sa kaya ba, ba za ta yi kaza ba har tsawon kwana 3. Manzo Allah ya ce in ba mijinta ba ne, bai kamata ta yi haka ba. Illa ala zauji arba'ati ashhurin wa ashara, sai dai matan da wato mijinta ne na hakika ya rasu, za ta yi idda tsawon wata 4 da kwana 10. To wannan an hana, an sa mata doka akan ihdadi, ba za ta yi ado ba, ba za ta sa kaya mai kyau ba, wai kaya irin wanda aka gan shi zai jawo hankali, ba za ta sa turare ba, wannan an hana. Sannan kuma ya tabbata a cikin sahihaini hadisin Ummu Salamata, ta ce wato wata mata ta zo wajen manzo Allah, ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna ibnati tuwfiya anha zawjuha, ga 'yata mijinta ya rasu, wa qad ishtakat ainaha, amma kuma tana mun kukan cewa idanta yana ciwo, afanukuhiluha, annabi za mu bata kwalli ta sa a idanta? Qala la, manzo Allah ya ce matuƙar tana idda ba za a bata kwalli ta sa ba. Yace kullu zalika, manzo Allah ya hana wannan, kullu zalika yaqulu la la marratayn, har so uku manzo Allah yana cewa la la la, ba za a bata ta sa ba. Manzo Allah ya ce inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashara, wata 4 ne da kwana 10, ta yi haƙuri mana. Wa qad kanat ihdakum fil jahiliya tamkusu sana, kun mance wata takan zauna a jahiliya tsawon shekara 1 tana zaune bata wannan abun. Musulunci ya zo ya kaffafa muku, ya dawo da shi wata 4 da kwana 10. Da haka sai a yi haƙuri. Da haka ba a yin, mace ba ta yin ihdadi sai in wanda mijinta ya rasu ne, za ta zauna tsawon wata 4 da kwana 10. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Na'am, wala junaha alaikum.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وأكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan zai yi magana akan misali mace ce tana idda, to kai kuma sai ka ganta kana santa, amma kuma gashi an hana nema a cikin idda. To yaya za ka yi matan da tana cikin idda? To a nan matan da suke idda iri biyu ne. Idan mace tana idda ba mijinta ba ne ya rasu, ba mijinta ba ne ya rasu, ya sake ta ne kamar saki raja'i wanda za ta iya dawowa, to a nan haramun ne hatta koda da ishara ka nuna mata kana santa, saboda a lokacin ai mijinta bai gama rabuwa da ita ba gaba ɗaya, saboda saki ne raja'i, in ya ce ta dawo dole ta dawo. Da haka haramun ne ka zo ka nuna mata ma kana santa. Amma idan mace mijinta ya rasu ne tana cikin yin idda, to ba laifi, ba za ka fito ƙarara ka ce wance wallahi ina son ki ba, ba za ka faɗa haka ba. Amma za ka dinga nuna mata isharori da alamomi da za ta gane cewa kana layi. Ma'ana daga ta gama idda to babu komai, za ka yi jirwaye mai kaman wanka. Shine Allah yake cewa wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa'i, cikin abin da kuka yi jirwaye mai kaman wanka da shi dan kuna neman mace, matan da mijinta ya rasu in tana idda.
Au aknantum fi anfusikum, ko abin da kuka ɓoye a cikin ranku. Alimallahu, haqiqa Allah ya sani, annakum satazkurunahunna, Allah ya san dama za ku yi ta tunanin su, za ku yi ta tuna su a ranku. Walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku yadda ku je ku dinga neman su a ɓoye, kuna soyayya a ɓoye tana cikin idda. La tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi neman su a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai abin da aka halatta muku ku dan faɗi magana dai magana mai kyau. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala, kar ku yadda ku yi himma ku ce lallai suna cikin idda kuna son ku aure su, ku bari har sai sun gama iddan su. Wa alamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah ya san duk abin da yake cikin ranku. Fazaruhu, to ku kiyaye Allah, kar ku saba mai dokokinsa. Wa alamu, ku sani, anna Allah gafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne, halimun kai, anna Allah gafurun halim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan haƙuri ne. Sayyidina Abdullahi bin Abbasin ya ce akan wannan ayan, wala junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa'i, babu laifi cikin abin da kuka yi jirwaye mai kaman wanka da shi, ku nuna kuna son matan da mijinta ya rasu. Sai sayyidina Abdullahi bin Abbas ne ya ce at-ta'rid, ma'anan jirwaye mai kaman wanka, an ya kula mutum ya ce ka inni uridu tazwij, wallahi ni fa ina son aure. Kana zaune da ita kawai tana cikin idda aka ce ka wallahi ni yanda ka gani nan ina son aure. Inni uhibbu imra'atan min man amruha wa man amruha, ka ni ina son mace wacce take da sifa kaza, take da sifa kaza, wataƙila sifan nata ne. Kaga kai dai baka ce kana son ta ba, amma in ta ji za ta gane sifan nata ne. Yace ya aridu laha bil qawli, zai mata jirwaye da kaman wanka a cikin zancensa, bil ma'rufi, amma yayi abin kada shige gona da iri. Sannan ya ce ko ya ce wadattu anna Allah razaqani imra'atan, ka ina ma a ce Allah ya sa in samu wata mace mai kirki ma malam, kana zaune sai ku dinga, to kaga wannan duk jirwaye mai kaman wanka ne. To wannan abun babu laifi idan ka yi wa mace haka, amma ba za ka fito ƙarara ka ce kana son ta ba, sai ka jira sai lokacin da ta gama idda, wannan kwana wata 4 da kwana 10 din, in ta gama shikenan sai ka fito layin manema. In ta ce tana son ka fanima, in ta ce kuma ba ta so ta auri wanda take so. To wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Amma ku ji da kyau, babu jirwaye mai kaman wanka a macen da ka san saki ne raja'i, mijinta zai iya dawowa da ita, to ba jirwaye mai kaman wanka a lokacin ba su gama rabuwa da mijinta ba. Kana magana ne da matan wani, haramun ne, ba su gama rabuwa ba, saboda daga mijin ya zo ya ce wance na dawo da ke fa, shikenan, ko ba ta so fa ta dawo, ko ba ta so ta dawo. To kaga kana magana ne da matan wani. Amma wannan tunda mijinta ya riga ya rasu, dama mijin ba zai dawo ba, dama kawai in ta gama iddan ana jiran dama wani mijin za ta samu ta ya aure. To shine aka baka daman ka yi jirwaye mai kaman wanka. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. To alhamdulillah, bari mu ƙara aya ɗaya insha Allah. Muna tare da Sayyidi Muktar Shehu Muhammadu Lamin, insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu bashi mana addu'a. Na'am, bismillah alifa.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la junaha alaikum, babu laifi a kanku, in ɗallaktumun nisa'a, idan kun saki matayenku, malam tamassuhunna, matuƙar ba ku taɓa haɗuwa, ba ku taɓa saduwa da su ba. Mutum ne ya yi aure amma bai sadu da matan da ya aura ba, kuma kawai sai ya sake ta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce matuƙar ba ku sadu da su ba, au tafrudu lahunna farida, kuma ba ku yanka musu sadaki ba. Allah ya ce to wa matti'uhunna, ku kyautata musu, ku ba su abin da za su ji daɗi. Alal musi'i qadruhu, wanda yake da hali yayi daidai gwargwadon halin abin da Allah ya bashi. Wa alal muqtiri qadruhu, wanda kuma bayi da hali shi ma dai ya kyautata, amma dai gwargwadon iya rashin halinsa din. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mata'an bil ma'ruf, wannan kyautatawa ne da za ku musu, wato abu ne da za ku ba su bil ma'ruf, cikin kyautatawa. Haqqan alal musinina, wannan haƙi ne akan muhsinai, mutane masu kyautatawa, masu kirki. To anan ne ake cewa idan ka saki mace, mutum ya saki mace kawai bayan ya aure ta, yau aka yi aure sai wani larura ya saka ce wallahi na sake ki, ko ba ku tare ba, ko kuma ma dai ka an yi auren bayan wata ɗaya ba a tare ba, kawai ka zo ka ce wallahi auren nan namu ina ganin wallahi ba zai yi ba, ki yi haƙuri, kawai sai ka sake ta. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to babu laifi matuƙar au tafurdu lahunna farida, matuƙar ka ba ta sadaki, Ko ka baka bata sadaki ba, ka nemi dan wani abu da zai sa ranta ya ji daɗi, saboda ka riga ka sake ta, za ta ji zafi daga yin aure kuma ka ce ka sake ta. Sai Allah ya ce to ka nemi dan wani abu sai ka bata, wanda wannan abun zai sa ta ta ji daɗi. Sai Allah ya ce to amma alal musi qadruhu, wanda yake da hali sai ya gwargwadon halinsa. Misali kai mai kuɗi ne, sai ka je ka ce ga gidan da kike ciki, ina da wani gida kaza na bar miki, akwai mota a ciki na bar miki. Kaga wannan alal musi qadruhu kenan, zai sa hankalin ta. Wanda kuma talaka ne irin mu misali, sai ka dan nemi wani dan abin da ya dan danganta a daga naira dubu kaza, 50,000, 100,000, 200,000, sai ka ce to ga wannan, dan Allah na baki, ki yi haƙuri, auren nan Allah ne ya kawo rabuwan mu, Allah ne ya kawo rabuwan mu, ba wani abu ba, dan Allah ki yi haƙuri. In ka bada haƙuri shikenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alal musi qadruhu wa alal muqtir qadruhu. Allah ya ce mata'an bil ma'ruf, wannan kyautata za ku yi, za ku bada abin nan ne da ta hanyar kyautatawa, haqqan alal musini. Kuma kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Allah ya ga mai yawa matansa haka ko a cikin suratul Ahzabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Haka Allah ya gaya wa manzo Allah, ya ce ya kai wannan babban annabi, ka gaya wa matanka in sun kasance su rayuwar duniya suke so, to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ka gaya musu in dai duniya da kawanta suke so, fata'alaina su zo, umatti'ukunna, zan ba ku abin da za ku ji daɗi da shi a rayuwanku, wa usarrihukunna, zan sake ku kuma amma sarahan jamila, saki mai kyau ba tare da na walakanta ku ba, sai in ba ku wani abu. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce a cikin suratul Ahzabi din, ya faɗa akan muminai, ya ayyuhal ladina amanu idza nakatumul mu'minati ku summa dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun auri muminai sai kuka sake su kafin ku sadu da su saduwan aure, to babu idda akan su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu idda akan waɗannan matan da kuka sake matuƙar ba ku sadu da su ba. Allah tabaraka wa ta'ala, a nan ne za ku ga abin ya haɗu biyu. Idan ka auri mace kana raye sai ka sake ta ba ku sadu ba, to ba idda a kanta. Amma idan ka auri mace sai ka rasu, ko da ba ku sadu ba kuma za ta yi maka idda. In ka auri mace, a ji da kyau, in ka auri mace ba kana raye sai ka ce wance ki yi haƙuri, ba abin da ya shiga tsakaninku, amma ki yi haƙuri na sake ki, to ba idda. Yanda Alƙur'ani ya faɗa, gashi nan sarihin Alƙur'ani, fa malakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Amma kuma idan matan da ka aura ba sakin ta kai ba sai ka rasu ba ku sadu ba, ko da ba ku sadu ba, nan kuma sai ta yi maka idda. Wannan iddan shine mashhuri da dukkan mazayibu, shine mashhuri da dukkan mazayibu. Za ta yi maka iddan nan na tsawon wata 4 da kwana 10. Za a raba gado sosai mana, tana da gado ai, matuƙar an ɗaura aure, ana ɗaura auren nan to shikenan za a raba gado da ita, za a raba gado da ita. Sai sa ma za ta yi maka idda ai, sai sa za ta yi maka idda saboda za a raba gado da ita sosai. Shine fa malakum alaihinna min iddatin ta'tadduna. Allah sai ya ce famatti'uhunna, ku kyautata ku ba su wani abu, amma wasarrihuhunna, sai ku ce to kun sake su amma sarahan jamila, saki wanda yake mai kyau. Yawanci mutanen mu yanda suke ɗauka, muna ta maimaitawa, saki a aure ba faɗa ba ne. In ka saki mace ba shi yake gwada wai faɗa ne ko wani abu ba, a kila zaman ne ya kasa yin daɗi, to sai ka sake ta saki cikin girmamawa, ka kyautata mata, ka yi mata alheri, ka kuma ce Allah ya haɗa ta da miji na gari, kai ma Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu tsawaita ba, lifa tashi akaron kallah, bismillah, bismillah, mana addu'a. Muna tare da Sheikh Muktar dan Maulana Musho Muhammadu Amin, ya samu halattan wannan guri. Sannan kuma ga ɗaya ma daga cikin malamai na, ga can na ga ya zauna a baya, da shi ma insha Allah tabaraka ta'ala in Sidi Muktar ya mana addu'a, shi ma zai yi mana addu'a insha Allah. Akaram kallah, bismillah.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan zawiya mai albarka wanda ikon Allah cikin ikon Allah wasu sun sani, wasu ba su sani ba, wasu suna inkari, wasu ba sa inkari. Wannan zawiya kakanka Shehu Aminu shi ya kafa ta. Kakanka Shehu Aminu Amirul Auliya shi ya kafa wannan zawiya. Suna nan, mu muna lokacin muna da dawayenmu da komai ta hannun shi Alhaji Abdulmumini da shi Baban Ladi da sauran manya dattawa na cikin gidan nan. To gashi yau ikon Allah, gashi jikansa ya zo yana tafsiri a wannan waje. Kuma wannan abu ne wanda daman jini abin yake bi. To Wannan zawiya duka, duk wanda yake cikin wannan zawiyan, duk yan zawiyan nan masu albarka ne. Dan na zo wucewa shekaran jiya na ga kanin Bardan Gabas, wani dogo haka, ban san sunansa ma, yana riƙe da carbi. A zuciyata nake faɗa, nake cewa Wunti Allah ya mata albarka, Wunti duk ba ɗan iska Wunti. Wunti Allah ya mata albarka, wallahi tallahi. To Allah saka muku da alkhairi, wanda suka assa wannan abu, Allah saka musu alkhairi. Iya kakanninmu da iyayenmu da suka rasu na wannan zawiya.
Alhaji Hamza ne shi ya bayar turo da su Malam Idris, ya ce shi ya turo ma ya ce za a yi tafsirin.
To alhamdulillah ba a yi da shi ba. To Allah jaza masa rahama. Na karanci Fatiha ɗaya, qul huwallahu sha sala Fatiha 10. Duk salatu na wannan zawiya, Allah jaza musu rahama, Allah kai ga haske kabarin su. Ayatul Kursi kafa ɗaya. Karanci Alamar Shara ɗaya, Salar Fati kafa ɗaya. Allah ya saukar da alkhairi a cikin wannan gida, wannan zawiya, Allah ya ɗaukaka ta. Duk wanda ya fito daga cikin tsatson wannan gida, Allah ya ɗaukake shi. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Sauran iyayenmu da kakanninmu da su Baba Sani Domawa da Alhaji Ma'azu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu nisan kwana, mu more su, su mana tarbiyya irin na addinin Musulunci. Allah ya saka musu alkhairi. Fatiha, Salatul Fatihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الهدي. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم الله فتوكل على في وشه وجاب الأزم الكثير من الزنا الرحيض.
Waye zai cika? Daga shi nan akaram kallah, akaram kallah. Bismillah, akaram kallah. Bismillah. Insha Allah. Barin tashi, bashi ka zauna kar ka tashi, kar ka tashi, kar ka tashi akaram. Bismillah akaram kallah. Bismillah, bismillah akaram. Bismillah, bismillah akaram kallah. To bismillah, to shi ai wani addu'a. Abin ne ba zai zo ba, yan dan matso kusa kaɗan. Bismillah akaram kallah. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙarfafi wannan zawiya da irin waɗannan malamai, domin kamar yadda ya faɗa, ni malaminsa ne, amma shi ne malamina, saboda abubuwan da nake ji suke fitowa na gwalagwalai daga bakinsa, ba abin da za mu gaya masa sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ci gaba masa da fatahi kamar yadda sunansa ya zamanto Abul Fatahi, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mun dace, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu wanda suka rasu tun daga kan Annabi Adamu alaihi salatu wasalam har ya zuwa yau. Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah a cika mana kuma mu samu tabarrukin ku insha Allah.